Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Prime Minister Birtaniya ta sanar da shirin gudanar da zaɓuka na bazata a cikin watan Yuni gabanin lokacin da aka tsara yin zaɓukan. An yi wa jirgin da ya fara sauka marhaban da feshin ruwa bayan da aka sake buɗe filin jirgin saman Abuja a Najeriya a yau. To za mu ga ƙoƙarin da wata yarinya take yi domin canza ƙyamar da ake wa hijabi a ƙasar China. Prime Minister Ethiopia ya yi watsi da kiraye-kirayen da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai suka yi masa na gudanar da wani bincike mai zaman kansa game da ɗaruruwan mutanen da suka mutu a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka kwashe watanni ana yi a yankunan Amhara da Oromiya. Yayin da yake hira da BBC, Haile Mariam Desalegn ya ce Ethiopian za ta iya ƙaddamar da bincikenta da kanta.
The thing is, we have institutional mechanisms to address this issue.
Abin shine akwai hanyoyi da dokokinmu suka shimfiɗa waɗanda muke bi domin warware irin waɗannan matsaloli. An gudanar da bincike kuma za mu wallafa sakamakon. Dukkan waɗanda aka samu da laifi za a hukunta su. Saboda haka babu buƙatar wasu daga waje su zo su yi bincike a Ethiopia, saboda ƙasa ce mai 'yancin kanta. Tana iya yin bincike da kanta ta kuma koyi darasi daga abin da ya faru.
To Prime Minister Birtaniya kuwa ta shinar da wato sanar da shirin gudanar da zaɓe na bazata shekaru 3 gabanin lokacin da aka tsara shi. Theresa May ta ce ba a san ranta ba ne ta yanke wannan shawara a matsayin hanya wato kaɗai ta samun tabbaci da kuma zaman lafiya, yayin da Birtaniya take tattauna janyewarta daga ƙungiyar EU. A baya dai Mrs May ɗin ta sha nana ta cewa ba za ta gudanar zaɓen da wuri ba. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Sanarwar Theresa May dai ta zo da mamaki ga 'yan majalisar dokokin Birtaniya da al'ummar ƙasar da kuma duniya baki ɗaya. A 2020 ne dai aka shirya za a yi zaɓen, amma Mrs. May ta ce akwai buƙatar a gudanar da shi a yanzu.
At this moment of enormous national significance, there should be unity here in Westminster.
A wannan lokaci mai matuƙar mahimmanci ga ƙasarmu, ya kamata a ce an samu haɗin kai a majalisar dokokinmu, amma akasin hakan ne ke faruwa. Abokan hamayyarmu sun yi amanar cewa saboda ba mu da gagarumin rinjaye a majalisa, hakan zai raunana matsayinmu. Sun yi kuskure.
They are wrong.
Dole sai ta samu amincewar majalisar dokoki domin shirya zaɓen. Tana buƙatar goyon bayan kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar. Jam'iyyar adawa ta Labour ta ce za ta goyi bayan shirin a ƙuri'ar da za a kaɗa a gobe Laraba.
I welcome the opportunity for us.
Ina marhabin da wannan dama da muka samu ta shawo kan al'ummar Birtaniya don ta juyawa wannan gwamnati baya.
Babbar minista ta Scotland Nicola Sturgeon ta ce Mrs. May ta ɗauki matakin ne da wata manufa.
The Prime Minister's announcement today is one all about
Prime Minister ta yi wannan sanarwar ce bisa la'akari da muradan jam'iyyarta, ba wai na ƙasar nan baki ɗaya ba. Tana so ne ta yi amfani da barakar da jam'iyyar Labour ke fuskanta domin murƙushe dukkan abokan adawarta.
Wani kakakin shugaban Majalisar Turai Donald Tusk ya ce zaɓen ba zai sauya yadda Birtaniya za ta tattauna da Tarayyar Turai a game da ficewarta daga ƙungiyar ba. Mrs. May dai tana da ƙwarin gwiwar za ta lashe zaɓen, amma a siyasa komai na iya faruwa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A Najeriya kuwa an sake buɗe filin jirgin saman Abuja makonni 6 bayan an rufe shi domin gudanar da wasu aikace-aikacen gaggawa. Wani mai magana da yawan hukumar sufurin jiragen saman ƙasar ya ce an kammala aikin gyaran sa'o'i 24 gabanin lokacin da aka tsara. To abokin aikinmu Ibrahim Isa ya leƙa filin jirgin saman domin wato ganin halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
To yi magana dai kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Mahukuntan Najeriya a nasu ɓangaren sun cika alkawarin da suka ɗauka na sake gina da ɗan filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke nan Abuja a cikin makonni 6. Kuma kamar yadda ana iya gani a bayana, ma'aikata ne na wannan filin jirgi ke ƙoƙarin share filin bayan saukar jirgin saman ƙasar Habasha, wato Ethiopian Airlines. Daga nan kuma sauran jirage suka ci gaba da gudanar da harkokinsu a wannan fili. Mutane da dama dai, musamman ma masu ƙananan sana'o'i, sun dogara ne da gudanar da harkokinsu a wannan fili wajen samun abin sakawa a bakin salati. Da dama hankalinsu ya tashi lokacin da aka rufe, amma bayan buɗe filin jirgin mun tattauna da su don jin yadda suke ji da kuma yadda lamarin ya shafi rayuwarsu.
To yau gashi har Ethiopia ma ya sauka. Da Ethiopia ya sauka ma fasinja sun fito, kowa ya samu ya doka. Kuma mutane airport kowa na ta murna cewa ranar ta yau muna ta jira. Gashi kuma Allah ya samu ga ranar ta yau, kowa na murna a airport na Abuja a ranar ta yau.
Gaskiya rayuwa ta kasance da wahala sosai tunda aka rufe wannan airport, ban ji daɗinsa ba. Wanda gaskiya samun abinci ma yana mini wahala. Kaga muna da hope cewa rayuwa za ta dawo kamar da. To gwamnati kam gaskiya ta yi ƙoƙari, ta cika alkawari, ba ta kara wani kwanaki a cikin wahalar nan ba.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dakarun tsaron Faransa sun tsare wasu mutane biyu da ake zargin mayaƙan IS ne da ke shirin kai hari kafin zaɓen shugaban ƙasar a ranar Lahadi. 'Yan sanda sun saki hotunan waɗanda ake zargin. Rahotanni sun ce an gano bindigogi da sinadaran haɗa bam a wasu farmaki da aka kai garin Marseille na kudancin ƙasar. Isra'ila ta ce ba za ta tattauna da fursunonin Falasɗinawa su fiye da 1,000 ba waɗanda suka shiga rana ta biyu suna yajin cin abinci. Suna dai nuna rashin amincewarsu ne game da halin da gidajen yarin Isra'ilan ke ciki. Wani jagoran Falasɗinawa, Marwan Barguti, shi ne yake jagorantar yajin cin abincin. To hijabi dai wani nau'in sutura ne da ake yawan amfani da shi a ƙasashen musulmi. Sai dai har yanzu ana ɗaukarsa a matsayin wani abu mara kyau a al'adar ƙasar China. Mata 'yan ƙalilan ne ke iya fitowa fili sanye da hijabin a China. Amma wata yarinya na son ta canza yadda ake ɗaukar hijabin ta hanyar nuna kyawun sanya shi ga jama'ar ƙasar. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Zan ci gaba da sa hijabi tare da bin koyarwar addinina. Ni ce Yacin Pam. Sunana na Musulunci Rahman yana nufin kyauta. Kasancewa ta Musulma ya sa na zama wata daban a China. Mutane da yawa sun yi min gurguwar fahimta saboda haka. Ina son in zama wadda zan fito da mata Musulmai a China masu sa hijabi. An haife ni ne a lardin Qinghai. A makaranta an koya mana rashin yarda akwai Allah ne. Ban sa hijabi ba sai da na fara jami'a. A kwaleji na samu damar karantar addinin Musulunci da al'adu. Daga nan ne na yanke shawarar fara sa hijabi. Da farko mutane ba su fahimce ni ba. Sun sa ni zuwa wurin maganin larurar masu taɓin hankali. Na kuma fuskanci matsaloli wajen samun aiki. Aikina na farko malinta ne a wata makarantar sakandare a Qinghai. Makarantar ba ta son malamai su sa hijabi. Suna ganin hakan zai yi mummunan tasiri akan ɗalibai. Yanzu ina da wani wuri a Beijing da nake tsara hijabi a kayan musulmai. Ina so su yaɗu don su nuna kyan musulmai mata. Ina fatan mata musulmai za su riƙa sa hijabi a cikin unguwanni da wuraren aikinsu ba tare da jin shayin komai ba.
To yanzu kuma sai wasanni. Ana gudanar da wasannin kota final biyu na cin kofin zakarun Turai yanzu haka. Zakarin gasar Premier League Leicester City na karɓar bakuncin Atletico Madrid. Yanzu haka dai Leicester City na da ci ɗaya, Atletico Madrid kuma na da ci ɗaya ita ma. A Spain kuwa Real Madrid na karɓar bakuncin Bayern Munich. Real Madrid na nema, Bayern Munich na da ci ɗaya. Sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF na ziyara a Somalia, inda wasan ƙwallon ƙafar ke da matuƙar farin jini. Amma ya fuskanci koma baya saboda yaƙin basasa. Mr. Ahmad na fatan ƙwallon ƙafa zai taimaka wa Somaliyan farfadowa a matsayinta na ƙasa, sannan kuma yana son ganin an janye dakarun Afirka daga cikin filin wasa na birnin Mogadishu. To za ku samu dukkanin waɗannan labarai ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com.
Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.